العظيم.
وعن قيس بن سعد رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Qais ibn Sa'adin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wato ana cikin babin da yake bayani akan kyawawan halaye irin na manzon Allah, irin abin da Allah ya girmama sayyidina Rasulullahi da shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce mu.
فلما أراد الانصراف.
Sanda Annabi ya gama ziyarar mu zai koma, yana daga tawalu'un da Allah ya ba manzon Allah, yana bibiyar sahabbansa, ya je inda suke, ya je gidaddajin su, ya je gonakin su. Yace to yana daga abin da Allah ya ba manzon Allah, ya zo ziyara gare mu, lokacin da Annabi ya gama ziyarar zai koma,
قرب إليه سعد حمارا.
Sai sayyidina sa jaki, ya ce to ya Rasulullahi, sai a hau wannan kuma a koma, tunda a kafa aka zo.
نعم، وطأ عليه وطأ عليه
Waɗa alaihi bi wanda ya shimfiɗa masa mashimfiɗi a bayan jakin.
وركب عليه الصلاة والسلام.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau jakin.
ثم قال سعد: يا قيس،
Sai Sa'ad ya ce: Kai Kaisu,
اصحب رسول الله
ishab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, je ka ka raka manzon Allah kuma.
الله صلى الله عليه وسلم.
To je ka raka Annabi kuma.
قال قيس: فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Kaisu ya ce: Annabi yana jin an ce to na raka shi, sai ya ce da ni: To hau, hau mu tafi.
اركب.
Ba zai yi ni ina sama kai kana ƙasa ba.
نعم.
Hau mu tafi.
فأبيت.
Sai ya ce sai na ƙi.
فقال:
Ya Rasulullahi, an girmama ka, an baka abin hawa, kuma in matse ka in ce sai ni ma na takura na hau, ban hawa ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce:
إما أن تركب وإما أن تنصرف.
Ko dai ka hau mu tafi ka dawo musu da abunsu, ko kuma ka ƙyale ni kawai in tafi, na je na turo da shi, amma dai ba zan yadda ina sama kana ƙasa kana jana ba. Dan Allah ka duba kyakkyawar hali, ka duba kyakkyawar ɗabi'a.
وفي رواية:
A wata ruwaya kuma ta Imam Bukhari cewa yayi: Zo ka hau gaba, ai ku ne masu dabba, sahibu dabbati ku haqqu
اركب أمامي. صاحب الدابة أولى بمقدمها.
Kaji ba Mai dabba shi ya fi cancanta ya riƙe gabanta. Ba ka shiga motar mutum ba shi ya kamata ya tuka ba? Da kai ka shiga mota ya kawo gidan gaba? A'a, ka bar shi dai ya maka izini inda za ka yi. Yawwa, taka ce, ga ne masa motarsa. Za ka in abin hawa ne, to mai abin hawan shi ya fi cancanta ya ja abinsa. To da ka naku ne, zo ka hau.
نعم، رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin.
وأردف صلى الله عليه وسلم بعض نسائه.
Kuma Annabi sallama ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ya sha goye ma matayensa akan dabbarsa.
نعم.
Ya haura ƙumi ya ce su hau baya, ya hau doki ya ce su hau baya, shine ridifu.
نعم، وأردف معاذ بن جبل.
Ya ɗafa goya Mu'azu bin Jabalin a bayan dabbarsa.
وأردف أسامة بن زيد.
Ya taɓa goya Usamatu ɗan Zaidu a dabbarsa, a raƙuminsa.
ولما قدم صلى الله عليه وسلم مكة.
Ya taɓa goya wato ainihin Fadalu kanin Sayyidina Ali a bayan dabbarsa, musamman hadisin da makaranta a Muslim lokacin da manzo Allah sallama yayi hajjatul wada'i ko hajjatul islami, kaga ya goye su Usamatu, ya goye Sayyidina Fadalu. A Fadalu yana kalle kalle, Annabi yana jawo masa da kansa, yana kalli nan, kalli nan. To Annabi sallama saboda tawalu'unsa in ya hau dabba yakan goye wani a baya.
نعم. ولما قدم صلى الله عليه وسلم مكة.
Lokacin da Annabi sallama ya iso garin Makka,
استقبله أغلمة
Abul Ugaylimatin, sai yaran mutanen Makka suka fuskanto inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, wato ƴaƴan Bani Abdul Muttalib. Sai suka dinga fuskanto inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake.
فحمل واحدا بين يديه وآخر
Ba yaran nan irin abin da yara suke wa baba ba, a taho a guje a rungume uba. Suka ga manzo Allah sallama tsawon ne taho a guje, sai manzo Allah ya taraf, sai ya ɗauke shi, sai ya rungume shi. Ɗayan yana towa taraf, Annabi ya ɗauka sai ya dora shi a bayansa. Suka sa Annabi a tsakiya saboda tausayinsa ga yara. Tausayinsa ga yara, haka ɗabi'ar manzon Allah take. Ba a so ka dinga nuna wa yaro kai baka damu da shi ba, ka dinga korarsa daga jikinka. A ka dinga nuna wa yaro soyayya, kana matso da shi jikinka. Kuma a matayensa manzo Allah sallama, kamar Sayyidatuna Safiya, ita ma tana daga cikin matayen da manzo Allah ya taɓa goya su akan abin hawa. Ya hau dabbar kuma sai ita ma ta hau. To wannan hawan ma da suka yi har sai da wato ainihin dabbar nan ta faɗi. Sai da dabbar ta faɗi da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo sallama yake cewa da suka faɗi, sai yake cewa wannan fa babar ku ce, babar ku ce, wannan Safiyatu kenan.
Kar ku gani mun ta hau abin hawa tare da ita, tana da ɗan nauyin jiki ne, tana da ɗan nauyin jiki. Sai Allah ya kaddara daga wannan faduwar kuma Allah ya tashi.
يا أبو هريرة.
Akan wannan raƙon a jakin da mu tafi ko kuma ni kaɗai zan tafi?
فقال: ما شئت يا رسول
Ja ya Rasulullahi, sai yadda kace. Sai abin da kuka ce ya Rasulullahi.
قال: اركب.
Annabi sai ya ce to zo ka hawo, Abu Hurairah, zo ka hawo tafi. Daga nan zuwa Quba ka san fa tafiya ce wajen kilomita 6 ko 7 daga cikin masallacin Madina. Ne to a to zo ka hawo tafi. Har akwai mamar mushat wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafa yake bi ta gurin ya wuce, sai da muka je muka bi ta gurin muka wuce da kafa, har yanzu hanya tana nan, ziririyar hanya ce. To ta nan manzo Allah yake zuwa masallacin Quba daga Madina.
فوثب أبو هريرة ليركب.
Abu Hurairah ba sai ya kama ya tsalle zai hau wannan jakin na manzo Allah ba.
فلم يقدر.
Amma bai samu iko ba.
فاستمسك برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. La hawla wala quwwata illa, sai suka fado tare da manzo Allah.
ووقعا معا.
Sai suka fado ƙasa tare da Annabi.
ثم ركب رسول الله
Annabi sallama ya tashi ya hau jakinsa.
ثم قال:
Sai ya ce, Abu Hurairata, ba na goya ka ba?
أأحملك؟ فقال: ما شئت يا رسول
Ya to Rasulullahi, ka ce in hau, ai sai in hau, izini ne.
فقال: اركب.
Annabi sai ce to hau Abu Hurairata.
فلم يقدر أبو هريرة.
Abu Hurairata ya tsalle zai hau jakin nan, ya kasa hawa.
فتعلق برسول الله
Sai ya ƙara cikuikuyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
ووقعا جميعا.
Suka ƙara faɗowa tim a ƙasa da shi da manzo Allah.
ثم قال:
Sai Annabi sallama ya ce da sai na Abu Hurairata, Abu Hurairata, ba na goya ka mutu ba?
يا أبا هريرة، أأحملك؟ قال: لا.
Wallazi ba sa bil haqqi la ramaitu salisan. Yace a ya Rasulullahi, ni ba zan yadda ba. Ai an yi da an yi bi, ni ba zan yadda ba wallahi, ba zan ƙara yadda in jawo ka gaba ba. Eh, ba zan ƙara yadda ba. Haka Annabi sallama ya hakura. Amma kaga wannan me yake ƙara nuna maka? Tawazu, kaskantar da kan Annabi, da kuma irin abin da ya dinga faruwa a wannan abu. Zo ka hau kuma ka jawo ni mu faɗi mu tashi, in ce zo kai, inda za a yi sau nawa Annabi zai kosa har sai ya ga Abu Hurairah ya hau. To shi Abu Hurairah dan kunya ya ce kai ya Rasulullahi, dai ba zan iya ba. Eh, ya isa haka, na yadda in hakura da in tafi a kafa.
وذكر المحب الطبري.
Al-Imam Tabari, Allah ya kare da gare shi, ya rawai ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wata tafiya tasa
أنه عليه الصلاة وأمر أصحابه بإصلاح شاة.
Sai ya ce da abokan tafiyar ayar a samu akuya da za mu yanka mana, a kamo na akuya, tunda muna da akuyoyi, to a samu akuyar da za a yanka.
فقال رجل: يا رسول الله، علي ذبحها.
Sai ɗaya a cikin ce a to ya Rasulullahi, ni zan ɗauki nauyin yanka akuyar nan.
وقال آخر: يا رسول الله، علي سلخها.
Sai ɗayan ya ce, ni kuma ya Rasulullahi, na yi alkawarin zan feɗe mana ita.
وقال آخر: يا رسول الله، علي طبخها.
Sai ɗayan ya ce, ni kuma na yi alkawarin ni zan dafa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وعلي جمع الحطب.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ne kuma ni zan haɗo itacen da za a dafa.
فقالوا: يا رسول الله، إنك فيك العمل.
Sai suka ce ya ma'aikin Allah, A ai mu ba za ka yi ba, ai mu za mu yi maka wannan. Haba Rasulullahi, ai sai dai mumi, sai dai mumi.
فقال صلى الله عليه
Sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قد علمت أنكم تكفوني، ولكن أكره أن أتميز عليكم.
Tabbas na sani, na kuma yadda za ku iya tsaya min a cikin komai, kuma za ku wakilce ni akan duk abin da za a yi, na yadda, amma ba na so in zama daban a cikin ku, ba na so in zama daban a cikin ku. Ko kuna yin abu ni ban da ni, A ba zan yi ba wallahi. Sanda aka zo ana gina masallacin sa, ai ya nuna kyakkyawar ɗabi'a. Allahumma la khaira illa khairal akhirah wa ghafiril ansar wal muhajira. Addu'a da manzo sallama ya waƙa ko kasida da Larabawa ko mutanen Madina ko Ansaru ko mutanen Muhajiruna suka riƙa yi ana aikin masallacin manzon Allah, har suna cewa la in ka adna wan nabiyyu ya'malu fa zaka minnal amalil mudallil. Ana sallama da kansa yake ɗaukar tubali, da kansa yake ɗaukar ƙasa, da kansa yake ɗaukar jari, wato zarbar dabino, ana yin aiki na suna ka zauna ka huta. Yana ina aikin Allah, aikin da za ka gabatar da magabatar da shi a gurin Allah, za mu asasa aikin alkhairi, a ce ne in zauna, sai ku kowa ya zabura. La in ka adna wan nabiyyu ya'malu fa zaka minnal amalul mudallal. Yana nan Buhari ya rawaito. Da mu za mu zauna annabi yana aiki, ai ko mu zauna ga annabi ya dunkufe na aiki, ai wannan abu ne ɓatacce a gurin mu, kai kowa ya miƙe. Irin abin da ake cewa aikin gayya ɗin nan, ana wace be hiya ko irin aikin masu gayya da su wannan waƙa suka riƙa yi ana aikin. To da ka manzo sallama mu shi arka yake da sahabbansa idan an zo ana cikin aikin Allah, baya nuna cewa ai shi wani ne, shi na daban ne a cikin su, shi sai an girmama shi fiye da a'a, ba ɗabi'arsa ba ce.
وإن الله سبحانه وتعالى يكره من عبده أن يراه متميزا بين أصحابه.
Kuma ku sani Allah yana kyamatan bawan da yake nuna shi fa daban ne a cikin mutane, shi na daban ne, wani special ne. To Allah yana kyamata irin wannan bayan ka zama normal a cikin mutane yadda al'ummar ka suke, to ka zauna a cikin su. In dan ƙauye ne kai a cikin mutanen ƙauye, to lallai ka bayyana cewa ba kai ma dan ƙauye ne, amma dai ka ɗarɗara su a hankali da ilimi. Abin da ake yi na al'ada, abin da ake yi na mu'amala, idan bai saba wa addini ba, to a ganka a ciki. In abin ni kake mu'amalar da suke yi ta rayuwarsu da gudanarwarsu ta yau da gobe, a ganka a ciki ana yi da kai. Amma ba ka zo ka bayyana cewa a kai baka isa ba, ba wanda ya isa. Ka zo ka sha miyar birni, ka koma Makoda, kana nuna musu cewa kai daban kake, ba iri ɗaya kake da su ba, to ba daidai ba ne ba. A ka zauna a cikin su, ka je ka kwana tare da su, ka zauna tare da su, a yi noma tare da kai, in za a kama guri a yi shuka ko haya a yi tare da kai, duk wani abu da ake yi na ƙauye a dinga yi tare da kai. To wannan yana nuna cewa kai mutumin kirki ne.
وعن أبي قتادة.
Haka nan an karɓo hadisi daga Abu Qatada.
وفد وفد النجاشي.
Waɗansu ayari daga mutanen Najashi sun zo.
فقام صلى الله عليه وسلم يخدمهم.
Sun zo wajen Annabi sallama, sai kuma manzo Allah sallama ya tashi da kansa ya nemi musu hidima. Da kansa ya tashi ya nemi musu hidima, yana kai kawo a cikin lamarin su. Kasan Najashi Asmatu wanda ya karɓi mutane a Habasha, mutanen manzo sallama sai na Usman, wanda sai na Abdurrahman, sai na Ja'far da suka yi hijira farko, to Najashi ya karɓe su. To da mutanen ƙasar Habasha suka zo wajen manzo Allah, sai ga manzo Allah da kansa ya tashi ya nemi musu ɗawainiya. Da kansa ya tashi ya nemi musu ɗawainiya.
فقال له أصحابه.
Sai sahabban manzo Allah suke cewa ai ya Rasulullah mun isa, ai in dai ga mu ba sai kai komai ba, kai zaman ka.
نعم. قال.
Kaji husnul ahadi, sai annabi ya ce
إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين.
Su ne fa.
أكافئهم.
Su ne fa suka girmama mutane na san da na tura su wajen su. Ko kuma tare abin da suka yi mutanen mu san da bala'i ya ci mu a nan ƙasar muka tura su je su yi hijira, ba ku ga abin da suka yi mutanen ku ba? Kun manta abin da Najashi yayi? Aka tura masa su Abu Jahilin, su Abu Sufiyana, cewa mutanen nan da kake riƙe da su ka dawo mana da su, bayinmu ne suka guje mana, don haka ka dawo mana da su, ƴan uwanmu ne da bayinmu. Najashi ya ce a'a, ni ba zan yi zalunci ba, a kirawo su. Aka kirawo su Ja'far bin Ali, hadisin yana nan a cikin Buhari, yake tambayar sa ya kuke, sai da manzo sai da musu tambaya tara akan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo suna ba shi amsa. A ƙarshe ce to wannan ita ce annabta kawai, wanda yake tare da ku annabin Allah ne. Har ma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi kyautar wato ainihin taguwa, ya bashi ya ainihin baiwa, ya ba wa manzon Allah sambatsai har da takalma da takalmi da riga ya aiko manzon Allah. Har sanda aka ba da sanarwa da ake manzala yana tare da sahabbansa a Madina, kawai sai manzala ce ku tashi mi wani Jashi sallah, ku tashi mi wani Jashi sallah. Ya tashi aka fita masallacin inda ake sallar Idi, annabi ya wani Jashi sallah. Ran da Najashi ya mutu, Jibril ya ɗago wa annabi gawar Najashi, manzo Allah ya mata sallah. A nan aka samu salatul ga'ibi. Mutum baya nan Ya mutu yana wani garin ko yana wani guri nan ko kuma masa sallar gawa. To annabi ne wa Najashi. Da nemo a mazhabin Imam Malik wannan karahiya ce, amma dai dago su Imam Malik ya ce ai dago annabi gawar akai, saboda shi ba salatul ga'ibi ba, salatul hadir ce. Sahabban ne suke ganin salatul ga'ibi. Wannan yana daga sanin gaibin manzon Allah da aka sanar da shi ran da Najashi ya mutu, ranar annabi ya masa sallah. Saboda shi Najashi sahabi ne ko ba sahabi ba ne? A cikin malaman tarihi, malaman siyar, akwai wanda ya lissafa shi a sahabi? Ka duba al-Isti'ab ko Usudul Gaba, al-Isti'ab ko Usudul Gaba, akwai wanda ya lissafa Najashi a cikin sahabbai? Mene me ake cewa sahabi? In an duba ta'arifin sahabi, to shi ya rasa ɗaya daga ciki. Me ya ta'arifin sahabi? Wanda ya ga annabi, ya yi imani da annabi, kuma ya mutu akan addinin musulunci, shi ake kira sahabi. To shi bai taɓa ganin annabi ba, amma kuma gashi ya musulunta zamanin annabi, kuma da ya mutu har annabi ya masa sallah. So daga shi sahabi ne? Akwai wanda lissafa shi a cikin sahabbai ko ba a lissafa shi ba? Gobe nake so duk wanda bai zo ba to kai shigo makaranta. Wanda bai nemo mu ba to kai shigo. A duba al-Isti'ab gaba ɗaya, a duba Usdul Gaba gaba ɗaya, a duba akwai Najashi. Ka duba babun nuni, akwai Najashi a cikin sahabbai?
نعم. وأنا أحب أن أكافئهم.
Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni yanzu ina so in saka musu irin abin da suke mutane na. Najashi da aka ce masa ya zo ya ce a wai su suke bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Ya ce a razil qaumi aw asharafu, manyan mutane ne suke bin sa ko kuma talakawa ne? Ce wallahi talakawa ne. Ya ce a to dama haka annabta take. To wanda suke bin manzo Allah nan garuwa suke ko raguwa suke? A ai da duwa suke, ai da duwa suke yi. To in kun yi faɗa tsakanin ku da shi, wa yake nasara? Ga albaharu bai da nasu jalo, yau yi nasara, gobe mai nasara. Da aka je daga Badar ba shi ya nasara ba? Da aka zo Uhudu ba musulmai aka kashe mutum 70 ba? Ai a satin nan muka karanta wannan. Sai ce to yaƙi tsakanin, ce to haka gaskiya take, yau ai galaba, gobe ta yi galaba, yau ai galaba, har san da Allah zai cika. To kai wannan mutanen annabin Allah ne, ko ba zan ba ku mutanen nan ba tun da suka zo nan suna cikin aminci. Amma ya ba da wannan saƙon ya ce a kawo manzo Allah. To wannan abin da suke mutanen mu, ni ko ba zan wula goguntar da su ba, sai na saka musu. Ka ji husnul ahadi. Mutum ya daɗe ya ɗauki nauyinka a rayuwa, ya ɗauki nauyinka kasuwanci, ya ɗauki nauyinka a wajen kaza, yi ma kaza, yi ma kaza, amma rana ɗaya sai a zo a jika ne masa mutunci, sai a jika ne masa mutunci. Ai in mutum ya taimake ka sau ɗaya a rayuwa, to ai ya kamata ya zama wannan alherin ɗaya ya danna mummunan aiki sau guda 99. In dai ya kyautata maka sau ɗaya, to kyautata wannan ɗaya ta danne munanan aiki da yi maka guda 99. Kada ka rufe idanka abubuwa guda 99 na alkhairi su mantar da kai, ka sa ka manta daga sharri ko laifi guda ɗaya da aka yi maka. Wanda kuma wannan ita ce ɗabi'a mu yanzu. Eh, za ka taɓa ji mutum yana ta kyautata maka, yana ta kyautata maka, rana ɗaya ka samu matsala da kai, to kuma shi a manta duk alherin da ya a baya. Wal iyazu billahi, wannan ba husnul ahadi ba. Amfanin karanta sira, mutum ya ga irin abin da ya faru ga manzo Allah, shi ko me zai iya ɗauka a wannan lokacin. Sau ɗaya mutum ya maka alheri ya fi ƙarfin wulakanci a wajen ka.
وجاءته صلى الله عليه وسلم امرأة.
Haka nan wata mace ta taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
كان في عقلها شيء.
Tana da ɗan yanayi na rashin nutsuwa sosai, ma'ana ba ta da cikakken hankali.
فقالت: إني لي إليك حاجة.
Sai ta ce: Ina son ganin ka dan ina da buƙatar da nake so zan faɗa maka.
فقال: اجلسي في أي
Sai Annabi ya ce da ita: Ijlisi, ijlisi, to ki je ki zauna a dukkan hanyar mutanen Madina inda mutane suke wucewa, je ki ki zauna. Ajlisu.
أجلس إليك.
Zan zo gurin nima.
حتى أقضي حاجة.
Har in ji menene damuwarki, har in ji menene damuwarki.
نعم. فخلا معها في بعض الطريق.
Ba fi ba da turki, manzo sallama ya je ya same ta akan wannan hanyar inda ya ce ta je ta zauna.
Inda al'umma suke, inda jama'a suke, kara kaina. Ya ce to ta je ta zauna. Sai ko ta je ta zauna, sai ko manzo sallama ya zo ya same ta.
حتى فرغت من حاجتها.
Ta ce da manzo Allah, abu kaza ne ke damuna, mutane na sun mun kaza, sun wofunta ni, an yi kaza, an yi kaza. Ya ce to ki yi haƙuri, ya babba ta haƙuri ya ba saboda ai shi sai da sakalai ne, da mutum da aljan da wawa da mahaukaci da dabba da tsuntsaye da aljanu da mala'iku, duka an aiko shi zuwa gare su ne. Saboda to kowa a jiya ma da dare a wani mun faɗi lailatul jinni. Lailatul saboda kyakkyawar ɗabi'a. Kai kuma mara hankali ya zo wajen ka, yaya ƙoƙari kake me rabu lafiya ko ƙoƙari kake kai ƙoƙari ka sallame shi ko ma ka ƙyale shi. To banda Rasulullahi, banda Rasulullahi.
وقال عبد الله بن أبي
Abdullahi bin al-Hamsa yana cewa:
بايعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث.
Ni na yi cappa da manzo Allah tun kafin ma a aiko annabi.
نعم. وبقيت له
Baqiyatun, sai ya zama akwai ɗan sauran abin da ya rage.
فوعدته أن آتيه بها في مكاني.
Sai ne masa alkawari akwai abin da zan zo masa da shi.
Na'am.
Saboda haka sai na tsaya, ma'ana mubaya'ar ba ta musulunta ba, ba ta cewa ya musulunta ba ne a wajen manzon Allah. A sun yi alkawari da manzon sallama, baya na siyarwa da manzon Allah wani abu na ciniki. Ya yi ciniki shi da manzon Allah, sai ya rage akwai abin da zai bar wa manzon Allah na raguwar kaya da suka yi wannan mu'amala ta cinikayya tsakaninsa da annabi. Fawa attuhu, sai ya ce sai ne wa annabi alkawarin
أن آتيه بها في مكاني.
Ya jira ni, zan je in kawo masa abu.
نعم.
A jira Rasulullah, a jira Muhammadu. Sun yi alkawari shi kamar a ce bakin hanya ko bakin titi kun tsaya da mutum za ku kai mu'amala, sai ce to a ai ku akwai, bara in je in kawo maka, ina zuwa. Sai wannan mutum a Abin Hasa a Hamsa'i sai ya tafi yasa, sai ya tafi da niyyar zai je kawo annabi wannan abu. Ba za ka ji abu da ya faru.
فنسيت.
Ya ce wallahi tun da na tafi sai na manta, tun da na tafi na ba annabi sai na manta.
فذكرت بعد ثلاث.
Sai bayan kwana 3 sai na tuno mun yi alkawari da annabi zan ɗauko abu kaza in kawo masa, ko zan ɗauko Muhammadu zo lokacin kafin annabta. Ya ce ai kaga ya faɗa mana anan, sai ce mai kabala an yi wa'asa, kafin a aiko shi da annabta, ana wajen shekaru 25 zuwa 30 zuwa 35 zuwa kusan 40 kafin aiko manzo Allah. Ya ce aiko mun yi alkawari da Muhammadu, zan mun yi ciniki da shi, zan kawo masa abu kaza. Sai yau na tuna kwana 3.
نعم. وإذا هو في مكاني.
Ya ce wallahi da na taho ina zuwa sai na da shi a inda muka rabu da shi, yana tsaye kwana 3 yana saurare na, kwana 3 yana jira. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan fa shi yake tabbatawa kafin annabta, ba a aiko shi ba. Imam al-Baihaqi a Sunan al-Kubra sai da ya kawo wannan kisa, yace wannan yana daga kyawawan ɗabi'o'i da Allah ya ba manzon Allah tun kafin Allah ya aiko annabi, wanda duk mai imani, duk wanda Allah ya nufa da imani, daga jin annabi ya bayyana zai ce dama annabi ne wannan kawai. To yanzu kana musulunci, kana musulunci, ya kuke alƙawari da mutum? Awa ɗaya ba za ka iya jiran mutum ba, minti 20 sai ga kana a matsa kake, yaushe za ka jira, yaushe za ka jira? Bayan wannan sai ka ga kuna tafiya tare da mutane, in za a yi tafiya sai a kasa juriya, ko kuna halin tafiya a ce ɗaya ya bata, sai ga kawai kowa ya tafi a ƙyale. Wannan babu amana a ciki. Ko kuna tare a guri za ku yi tafiya, wani ya je zai kewaya, a je a to a tafi, sai a kasa jiransa, kowa sai ya azalzala bukatarsa bukatarsa. Wannan babu adalci, babu imani a cikin wannan. To ka je jin masoyinka, kwana 3 yayi yana jiran mutumin a gurin ya zo, saboda sun yi alkawari zai kawo saura.
فقال له صلى الله عليه لقد شققت علي.
Sai Annabi sallama ya ce da shi: Wallahi ka tsananta mu, ce mun kai bara na je na dawo, ni kuma na yadda ka je ka dawo da alkawari muka kulla, shi yasa na zauna ina jiran ka. Dan Allah kana da irin wannan alkawarin?
أنا هاهنا منذ ثلاث.
An tazurka. Annabi ce ina nan tun kwana 3 da ka tafi bani, tun kwana 3 da ka tafi bani ina nan gurin, kai nake jira, sai yanzu ka dawo, ma dai ka wahalar da.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin.
نعم. وقال ابن أبي أوفى.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai wata ɗabi'a sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani halin sai na Rasulullahi. Abi Aufa, Allah ya kare da gare shi, yace:
كان عليه الصلاة والسلام لا يأنف أن يمشي مع الأرملة.
Annabi sallama baya damuwa a ce yana tafiya da mata waɗanda ba su da mazaje, suna da yara irin masu yawon bara ɗin nan. Kamar yadda yanzu muke ganin su ga sunan a titina kullu su zo neman taimako wurin manzo Allah. To manzo Allah baya kyamata su, baya korar su. Wal miskin, ko waɗanda suke miskinai, fa ya qadiya lahul haja, har sai manzo Allah ya ga ya faranta musu rai. Mace ta zo da 'ya'ya uku huɗu tana kuka, ko takalmi ba a kafarta, tana faɗa tun jiya ba su ci abinci ba, kana da zuge gilas ɗin mota ka kana yin tafiyar ka, baka damu ba, kana da burga babur ka kana tafiya, tana gaya ma ga 'ya'yansu, ta zo ƙofar gidanka da 'ya'ya, tana faɗa maka cewa ba a ci abinci ba yau. Shi wannan ɗan da ta zo da shi fa yayi makin gidan, an ba shi ko ba a ba shi ba a gida. Kuma kakkai mamakin irin baiwar da Allah ya wannan yaron a gaba, baka san abin da Allah zai mai da shi ba, baka sani ba. To kakkai mamakin abin da ya zo ya gani a wannan gidan an masa. In ya kudurce da yardar Allah sai ya mallaki wannan gidan naka, ya za ka yi? Daga gidan ya zo aka kore shi da shi da uwarsa. Allah ya duba ya ce to ya mallaka masa gidan kuma. Sai kaka, sai kaka kuma ya sa mutum ya kiyaye Allah. Wallahi wallahi mutum ya kiyaye Allah. Kana da ranka sai Allah ya fidda kai ya bashi gida. Waye kai kuma? Mantawa kai gurin ba naka ba ne, na wani ne Allah ya kwata ya baka. Ko ba gurin wani Allah ya kwata ba? Na wani ne Allah ya ƙwace shi daga gurin sa ya baka. To wannan da ya zo gidanka ne ma ka hana shi, ko ka wofintar da shi da shi da uwarsa, ko ka kore su, wallahi in kai wasa sai Allah ya mallaka maka gidan kuma kana raye. Kana raye. Idan ka zo ka manta abin da ya faru da Zaliha da Annabi Yusuf ma. Zaliha tana ganin yaron gidanta ne za ta masa karfa karfa, hatta Allah ya nuna masa alkhairi daga wajen Ubangiji. Daga nan Annabi Yusufa ya kuɓuta, amma daga ƙarshe ya zama sarki, ya taho ana busa ana cikin tawaga da ayari, ita kuma tana bakin hanya. Tsohuwar matar sarkin Misra wadda ta daga ido take cewa na gode ma Allah da ya saukar da masu mulki ya daga yaransu a kansu. Annabi sai ya ce hala Zaliha ce, shi har ya gane yaran. Ta ce ni ce. Ya ce a buɗa mata wannan uwar gijiya na ce. Kunya ta rufe ta. Saboda ka kiyaye Allah. Daga tana ganin yaron gidanta ne, tana da iko da shi, ta ja shi cikin gida ta kulle, sai a kanta sai da ya shiga kurkuku. Amma yau gashi ta bar gida. Abu ne mai sauƙi wanda kuke ba abinci a gidanku su suna ba a gidanka abinci. Wanda kuke tausayawa a rayuwa, kuke ganin abin tausayi ne, sai su zo kuma su ne za su taimake ku. Wanda kuka wulaƙanta su ba komai ba ne, sai ku Allah ya zo ya ɗaukaka su. Sai aka ɗan adam ya kiyaye wulakanci, ya kiyaye tozarta bayan Allah, ya kiyaye wofintar da mutane. Ka duba dai matsayi na sayyidina Rasulullahi, amma mace da 'ya'yanta ba mutum ya mutu annabi zai ce ka je nauyin 'ya'yan ya dawo kai. To kai yanzu dan uwan ka ya mutu ma ƙoƙari kake ka kore 'ya'yansa daga gare ka. Dan uwan ka ya mutu ba ka iya ɗaukar 'ya'yansa ba. In ka ana rububin a ɗauka to dukiya ya wuya. Eh, ana so a bashi shi to ina raban yaran, ai gwanda mu riƙe musu mu kula da shi, ƙarya yake so yake a bashi ya cinye. Amma yau ka mutu baka da shi, to tunanin yadda za a yi a tunanin a raba gida gadan nan, kowa kowace ta ɗauki 'ya'yan ta tafi da su gidajensu, ta koma gidan iyayenta, ai ta samu ta aure, to yaran ya za a yi da su? Ba wannan zancen. Ka mutu a rasa ƙaninka wanka da zai iya ɗaukar maka da. Kana mutu a kaji mutane a bala'i, in kana da 'ya'ya shi kenan kai kuma sun shiga cikin bala'i. Ce yanzu ka mutu da yara ƙanana ka bar su, to billahi la ilaha illa huwa, sai taimakon Allah, Allah zai kula mana su. Ba za ka bawa ya riƙe su. Ana tafiya ƙasa ta cika idan ka an gama da kai malam. Haka mutum ya kula, mutum ya kula, ya kula. Wanda za ka gani ka lallaba ku rabu lafiya, ka san abin da Allah ya a cikin sama. Eh, wala tarayan fil ardi dunaka mu'minun wala kafirun hatta tugayyaba fil qabri, fa inna hitama al-amri anka mugayyaba wa man yaku za sirrin yakhafu min al-bakri. Ka kiyaye Allah. Gashi ya fidda ita daga gidan sarauta ya ba Annabi Yusuf, kuma ta dawo tana bege.
نعم. رواه النسائي.
Al-Imam an-Nasa'i Ya rawaici wannan hadisin.
وفي رواية البخاري.
A wata ruwaya ma an ce Annabi Yusuf sai da ya aure ta saboda tausayawa. Saboda tausayawa sai da Annabi Yusuf ya aure ta. Ita wannan Zaliha din. Duk da tsufan nata da abin da take da shi, a wannan buƙatar ta ne Allah ya cika mata ita.
وفي رواية البخاري.
A wata ruwaya ta Buhari kuma,
إن كانت الأمة لتأخذ بيد
akan samu baiwa wadda daga cikin bayi kuyangi na manzo sallama ta zo ta riƙe hannu annabi sallama. Malamai suka ce ma'anar riƙe hannun ta zo ta nemi alfarma gurin annabi. Sai ya ce muna kama kafa da kai, ko ba haka ake ba? To kama kafa, riƙe kafa akai a Hausa ce, kai ne ba gwari baka gane ba. Eh, an ce da shi ana bin sa naira miliyan 1. Sai ya zo ce to na saya mishi, na saya mishi. Sai aka ce to zaka aje miliyan 1. Ce na zauna mishi, na zauna mishi. Shi ya ɗauka aka ce an tsaya kawai tsayawa za a tsaye. Sai ya ce a'a, ba wai ana nufin ka tsaya ba. Ya ce to miliyan 1 zaka bai. Ce an na zauna mishi, na zauna mishi. To kaga bai san Hausar ba, bai gane Hausar ba kenan. To da za a ce an kama kafa, to ba ana nufin an zo an riƙe kafa ba ne. Eh, ana nufin neman wata alfarma.
نعم. فتنطلق به حيث شاء.
Ta nemi alfarma manzo Allah kuma su je da manzo sallama inda ake da buƙata.
وفي رواية
A wata ruwayar fatan dalika bihi biya jace a ta buka nemi annabi sallama ya kamun kafa a biya mata wata buƙata, manzo Allah kuma ya shige mata gaba har buƙatar ta ta biya. Ba wai sai wanda ya isa ne annabi ke tsaya masa ba, a bawa ma in ya zo da buƙata gun annabi, shine ma'anar hadisin. Bawa ma wanda bai isa ba in ya zo ya kama kafa ya nemi abu gun annabi, annabi yana tsaya masa. Saboda ka daina zama dan jari hujja sai mai iko ko modaci ne kake da mu'amala da shi. Ka daina zama dan jari hujja.
ودخل الحسن وهو يصلي.
Wata rana sayyidina al-Hasan jikan manzo Allah ya shigo wajen manzo Allah sallama, annabi yana sallah.
قد سجد.
Annabi ya yi sujada.
فركب على ظهره.
Sai ya dane bayan manzon Allah. Jikan annabi, wance abu cikin kwan ya fi kwan daɗi.
وأبطأ في سجوده.
Ya daɗe annabi a cikin sujada ya ki dagowa.
نعم، حتى نزل الحسن.
Sai da sayyidina Hassan ya gama wasansa a bayan annabi sannan ya sauka.
فلما فرغ قال له بعض
Da annabi ya idar da sallah, sai waɗanda suke gurin sahabbai suka ce da manzo Allah, ya ma'aikin Allah, a ɗalta sujudaka.
يا رسول الله، لقد أطل
To ka daɗe a sujadar nan, ka daɗe a cikin sujada.
قال إن ابني ارتحلني.
Sai annabi ya ce, ai ba ku ga ɗana ne ya hau bayana ba?
نعم.
Ba ku ga ɗana ne ya ɗane kan bayana ba? A kalli kalmar annabi ya ce ɗana, bai ce jika na ba. Ashe jika menene? Ɗa ne. Annabi Ibrahim yana faɗa da manzo Allah ɗana. Annabi jika jikan jika ne nawa na Annabi Ibrahim, amma yana ce masa ɗana. Annabi Ismail ji wato kakan kakan kaka ne ga manzon Allah, amma annabi yana ce masa me? Ɗana. Yana ce masa babana, yana ce masa babana. To ashe ana cewa da ƙanin ubawa baba, ana cewa da jika ɗana, ana faɗar haka. Ana cewa da wan uba baba, ana cewa da ƙanin uba baba. Don Allah fahimta abin da yasa na kawo wannan. To baban Annabi Ibrahim Azara, to ba shine mahaifinsa ba. Eh, ƙanin babansa ne. Su zirin annabawa babu wannan zirin kafircin a cikinsu. Duk wanda ya fito daga cikin tsatsansa to annabi wato tsarkakakke ne. Lam tazal fi dama'iril kauni tutaru lakal ummahatu wal aba'u. Dan haka baban annabi tsarkakakke ne. Sai na Abdullahi Abbas ya ce ai baban manzo Allah Abdullahi annabi ne, sai dai kawai ba manzo ba ne.
نعم.
Ai an fahimta. Wata kallo ka bisaji ne ya ce aratuka min nabiyin ila nabiyin ila nabiyin hatta akhrajtuka nabiyya. Daga annabi zuwa annabi zuwa annabi har kai ma ka zama annabi. Da haka mahaifin manzon Allah Abdullahi to annabi ne amma ba manzo ba. So da ka san abin da kake magana akai. Eh, ka san abin da kake magana akan iyayen manzon Allah. Eh, ka sani. Da haka in ya ce baba to ba yana nufin mahaifi ba.
فكرهت أن أعجله.
Annabi ya ce sai na ji nauyin a ce Hassan yana bayana ni kuma na ɗago masa.
نعم.
Sai sa na ƙyale sai da ya gama wasan nasa sannan na ɗago da sujadarsa. Kaji yadda yake girmama yara, yake ganin darajarsu, jikokinsa ba, da tausasawa yaro irin abin da manzo Allah ya masa bai da ya kyamace, ya kyare shi ba ko ya kore shi daga jikinsa.
أي جعلني كالراحلة.
Ai Hassan, kuna gani zuwa da yawo bayana ya mai da ni kamar wata dabba, irin yara da suke cikurin cikurin. Ai Muhammad, kana jikokin nan naka irin wannan wasan ne ko ya zo ya hau ruwan cikin ka ko ba ka bari? A dan me a kirawo su, a dawo da su, Malam Muhammad, su dawo gida, a basu zo su hau kan ruwan cikin. Eh, ya karasa.
Kuma suna gidansu.
A a dawo da su. Kaji wannan ɗabi'a ce ta annabi. Ga jikokin sun zo sun ɗale bayansa ya kasa ɗagawa. To yaron ya zo kai masa cacucu da mangula. To sai ga haka za ka yi jikokinka. Haka yake suka sha kuta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawar ɗabi'a ta annabi. Eh, a dinga yi wa yaro wasa, baya mantawa. Shekara 7 farko su ake a taiwa yaro wasa ya sha kuta kai. In ya gano uwarsa ma ya baro bayan uwarsa ya to a guje wajenka, ya to a guje wajenka. Kaga ko daga kunya yaro ya ratso ya taho ya shigo ba cirawa ba a guje ke karasawa ba, ya fada kan babansa, ga wanda ya fi babansa ya zunguro hular ya masa kaza ya kaza. Ai duk anan aka samu.
وكان عليه الصلاة والسلام يعود المرضى.
Kuma manzo Allah sallama fa saboda tawadu da kyakkyawan hali yana zuwa ya duba mara lafiya. In an ce wani ba lafiya, annabi yana tashi ya je ya dube shi. Me yasa kai za a ce wani bai da lafiya, kama kira shi a waya sai gagare ka, bare ka taka ka je inda yake. Yanzu kana da aboki, kana da amini bai da lafiya, ya kwanta rashin lafiya, kasa zuwa ka duba shi. To yana zuwa gaida mara lafiya manzon Allah.
ويشهد الجنازة.
Kuma da an yi rasuwa annabi yana zuwa wajen jana'iza, yana zuwa ya gaisuwar mutuwa, yana zuwa ya ta'aziyya, yana zuwa ya jaje in abu ya samu dan uwansa. Me yasa ba ma yi? Muna son annabi kenan da gaske ko dai da awa muke?
نعم. وحج عليه الصلاة
Mutum har ai mutuwa a kusa da gidansa ma ya kasa zuwa waye musu. Har adda yanzu mu muna cikin gari, Allah ya sani in aka yi mutuwa kowa sai ya ji, ko babu gidan ko me ake yi sai an tsaye da shi saboda wannan mutuwa. Amma yanzu ba mutum bai damu ba, abu ruwansa, saboda bai san darajar makocinsa ba, bai san kimar da Allah ya bashi ta makotakan wannan ba, kuma bai sani ba wannan makocin in yi wasa sai ya kai shi wuta wallahi. In yi wasa da haƙƙin ma za la Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithuni. Ana ce Jibril bai gushe bai neman wasiya in kula da makocina sai da nazaci in na mutu makocina zai gaje ni saboda makotaka. Amma sai a yi mutuwa mutum bai ma damu ba, bai ma damu ba. Irin ɗan kaɓakin abincin nan ma da ake a kai gidan mutuwa yanzu an daina, sai dai a je a taru a zauna a cinye musu. Irin ɗan kaɓakin nan da ake an yi mutuwa da ake gidan mutuwa ko to yanzu ba da wuya za ka gani wannan kwallayen suna shiga gidajen mutuwa da fanteka fanteka da kuloli ko ana shiga da su gidajen mutuwa na kai abinci. Yanzu ina, sai dai kowa kuma ya samu gurin zama, za a zo a ƙara jikkata mutanen gida. Allah ya sauke. So da yana zuwa ya gaida marasa lafiya a nisan Madina.
ويشهد الجنازة.
Yana zuwa wajen jana'iza.
وحج عليه الصلاة والسلام على
Yana daga ɗabi'ar manzo Allah ta tawalu, ya je aikin hajjatul islami da yayi akan wani raƙuminsa.
رث.
Ya hau kan raƙumin da mashimfiɗi wanda yake rididdigagge.
وعليه قطيفة لا تساوي 4 دراهم.
Wanda mayafin da aka sa wa wannan raƙumin ko siddin da aka sa wannan raƙumin kwata-kwata darajarsa da ƙimarsa bai dirhami 4 ba, wanda ya hajjatul islam a kansa. A lokacin fa duk buɗe-buɗen ƙasashen musulmi ana ta yi, dukkan majalihul arzaki ya zo wa manzon Allah, amma abin da ya mallaka bai taɓa canjawa ba. Yau aka ɗauke ka wani makami ana baka sai ka canja, wanda Rasulullahi.
فقال
Kawai manzon Allah da ya taho abin da yake cewa da sahabbansa:
اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة.
Allah ka karɓa aikin hajjin nan namu, ka sa hajji ne karɓaɓɓe da babu riya, babu ji da jiyarwa a cikinsa. Allah ka karɓa. Ba so ake sai an yi alfahari a cikin aikin hajji ba, so ake dai a yi abin da Allah zai karɓa. Eh, Allah ka sa hajjin karɓaɓɓe ne. Wannan annabi yana nuna mana kenan duk wata ibada da za ka yi, ka nemi taimako a wurin Allah, Allah ya karɓe ta, ya sa ta a cikin mizaninka, duk ƙanƙantarta, duk lalacewar abu, ka nemi Allah ya karɓa. Don Allah ya karɓa ka huta. Allah ya karɓi aikin namu, Allah ya karɓi ibadun namu, Allah ya karɓi hidimar tamu, Allah ya dube mu da rahamarsa da jin kansa dan alfarmar da Allah ya wa sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. بيان شجاعته صلى الله عليه وسلم.
Za a yi bayani akan sadaukantakar manzan Allah. Sadaukantakar manzan Allah. Ai, babban magana.
كان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance anjadan nasi, mafiya kai ɗaukin mutane, mafiya kai ɗauki na mutane. Da zarar abu ya samu mutane, to za a ga annabi sallama ya kai ɗauki gurin. Ba wai bala'i ya samu ɗan uwanka kuma ka koma ka ne masa dariya, kana zindansa, kana faɗin maganganu a kansa ba. A'a, kai masa ɗauki da taimako gwargwadon ikonka. Shine ɗabi'ar manzan Allah. Ɗabi'ar manzan Allah. Yanzu nan mun faɗa abin da ya samu mutanen Maiduguri a zaman mu da muka yi na Maulidi. Waye daga lokacin ya aika da ko gurasa ya ce akwai mutanen Maiduguri? Gurasa, kai ka san dai ka mallake ta, kuma Allah ya baka ita, to me ka aika musu da shi? Ai ana cikin bala'i. Na haka muna godiya da dukkan ɗan uwa da suka yi ta hidima. Wasu da muka faɗa, alhamdulillah, sun yi, sun aika da gudunmawarsu, wasu sun kai, wasu sun tura, ko wanda suka yi abubuwa na alheri. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Duk wanda muka faɗa din ya ji yayi, to Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Amma waɗanda su dama taimakon siffar su ce, arzikin su ne, bayan wadda Allah ya ba su kenan, irin su Dangote, irin su Abdulsamad ko da ma shugaban masu kuɗin mu na Najeriya, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Amin Dantata. Ya cancanci a yaba masa, ya cancanci a gode masa, kuma a yi masa addu'a da Allah ya bashi cikawa da imani. Allah ya bashi cikawa da imani.
Amin.
Allah kuma ya karɓi aikinsa na alkhairi.
Amin.
Ya je da ƙafarsa a matsayin shekarunsa da girmansa, ya je da kansa ya kai musu abin da ba wanda ya ba su wannan gudunmawa. A individually biliyan 1.5 ya ba su, biliyan 1.5 ya bayar don ɗan uwa wanda wannan ibtila'in bala'in ya samu. Ko shi kaɗai a ce daga Kano ya zo ya ba da wannan, ai ya wakilci mutane. To amma dai kai ma ana so ka abin da za ka yi, ka nuna wa Allah da irin gudunmuwar da za ka iya ba wa Allah. Ka irin nuna masa kana kishin al'umma da musibar da suke ciki. To da kai ma ana nan ka haɗa da kai da abokinka da makocinka, me za ku iya aikawa da shi? Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya saka masa, Allah ya ƙara wa wannan al'umma irin su a cikin al'umma.
Amin.
Wa ashja'ahum, annabi ko shine mafi sadaukantaka a cikin mutane, mafi sadaukantaka a cikin mutane.
قال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, yana cewa:
لقد رأيتني يوم بدر.
Na rantse muku da Allah, na ganni ni kaina Ali a ranar dagar Badar.
ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه
Ina laɓewa a jikin manzon Allah saboda bala'i da musiba. To wallahi ni ma Ali a jikin annabi nake laɓewa a ranar.
وهو أقربنا إلى العدو.
Saboda ai ya fi mu kusa da makiya. Shi da yake anan nabiyyu la kazib, annabi Abdul Muttalib, ya sauko mara daga kan dabbar tasa, ya ce wallahi sai jarumi ne ke iya zuwa inda annabi yake. Ya ce ni fakewa ma na dinga yi da manzo Allah saboda jarumta da sadaukantaka. Ya ko yanzu da bala'in ya taso, to sai ka riga kowa kunna gida da sasakata.
وكان من أشد الناس يومئذ بأسا.
A ranar dagar Badar annabi ya fi kowa ɗaukan wato ainihin saiti a wannan ranar. Manzo sallama ya fi kowa fafatawa, ya fi kowa gwada jarumtaka a wannan ranar da aka yi Badar. Duk yaƙin da aka fita sai annabi ya fara kai sara, shi yake buɗe wannan yaƙin da kai sara.
وقال أيضا.
Yana cewa:
كنا إذا احمر البأس.
Duk sa'ilin da bala'i ya tinkare a fagen yaƙi,
ولقي القوم القوم.
mutane aka cakuɗe, yaƙi ya tunnike,
اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم.
To gurin annabi muke zuwa ko muke rabewa? Gurin annabi muke zuwa muke rabewa.
نعم. فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه.
Ai ba wani da za ka gan shi kusa da annabi in ba sadauki ba. Sai sadauki ne zai iya zuwa inda annabi yake. Dagar da annabi yake cikinta, matsayin da manzon Allah yake ciki, to sai kyakkyawan sadauki shi zai iya ratsuwa ya zo gurin. Inda aka fafatawa nan annabi yake tinkara, inda aka bi ruwan kibbau nan manzon Allah yake tinkara.
وقيل كان صلى الله عليه وسلم قليل الكلام.
Aka ce manzo Allah sallama fa mai ƙarancin zance ne, ba yawan hira yake ba. Ba kai ba da ka zauna a guri ka dinga sakin zance kamar rediyo kenan. Shi manzo Allah ba koyaushe yake zance ba, qalilul kalami, qalilul hadisi, mai zancen mai rangwamen hira. Amma kai yanzu zaka iya zama ba kai awa ɗaya ba kai surutu ba, awa ɗaya ku zauna da mutum ba ku hira ba, ai in ba ma hira ake ba tashi za ka yi kamar gurin. Shi kuma zara da'iman cikin tunani ake, ana tuna lamarin Allah, ana tuna ayoyin Allah, ana tuna ni'imomin Allah da Allah yi. Amma kai fa kawai a zauna a hira a nan, a hira a nan, a zance a nan, yawa ka da carbi da za ka yi salati ga manzo Allah, ba ka da carbi da za ka yi istighfari, ba ka da in ma yanzu za ka iya riƙe carbin ba ga carbi nan na zamani da aka yi ba, kai ta istighfarin ka, kai ta haidalar ka, kai ta tasbihin ka wana. Amma ina sai hira, ko daga zarar mutum ya yawaita hira ya zai fiye ƙarya a ciki.
فإذا أمر الناس بالقتال تشمر.
Duk sa'ilin da annabi ya ce da mutane a fito za a yi yaƙi, to sai ya zagi dantsansa, ya fi kowa shiri, ya fi kowa tanadi, sannan ya fi kowa kuma jarumtaka.
وكان من أشد الناس بأسا.
Ya fi tsananin mutane kara kaina a wajen yaƙi.
وكان الشجاع هو الذي يقرب منه في الحرب.
Wato waɗanda suke sadaukai su ne masu kusa-kusa da manzan Allah lokacin da ake fagen yaƙi.
قربه من العدو. نعم، لقربه من العدو.
Saboda kusacin annabi da makiya.
وقال عمران بن حسين.
Imran bin Husaini yana cewa
ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيبة.
Annabi sallama bai taɓa tinkarar wata ayarin runduna na yaƙi ba, bai taɓa zuwa za a fita yaƙi ba.
إلا كان أول من يضرب.
Shine farkon wanda yake kai sahara. Ce Allahu akbar, to sai kuma ya tunkara cikin abokan gaba, sai dai a biyo bayansa sallallahu alaihi wasallama. Ba wai irin yanzu za a ga shugabanninmu na sojoji an musu ɗaki suna otal, ana ba da umarni ko kurata suna fagen daga ba. A shi annabi shine a gaba, shine kwamandan yaƙin kuma shine a gaba. Haka manzo Allah yake fitowa yaki.
وقالوا كان قوي البطش.
Sai su ce Sahabbai suna cewa wallahi annabi ya fi kowa sadaukantaka, ya fi kowa jarumta. Bari a zo wani yaƙi wani ya ce ya fi annabi sadaukantaka a.
ولما غشيه المشركون نزل عن بغلته.
Sadda mushrikai suka yi wa annabi ca aka yi masa dafifi, sai ya sauko daga kan wannan alfadarar tasa. Ka san shi alfadari in yana gudu wato rufe idansa yake, rufe ido yake yi, ba ma ya sanin me yake tinkara. Sanda yake ake tsunkunarsa, to shi bai san ya tsaya ba, gaba yake yi. Shi yasa manzo Allah a yaki sai ya hau alfadari. So shi alfadari in yana gudu rufe ido yake, bai ma san me ake ba. Sai manzo Allah saboda jarumta sai ya dinga hawa alfadari. To da bala'in ya bala'i aka yi kansa ma sai ya sauka daga kan alfadarin kawai, ya ce ku zo mi gaba da gaba da ku, sallallahu alaihi wasallam.
فجعل يقول أنا النبي لا كذب.
Ya haɗi yana cewa ni ne annabin Allah ba ƙarya, ni ne ɗan Abdul Muttalib da kuke nema. Ba dai ni kuke nema ba, to gani. In ba sadauki ba zai wannan? Kai ake nema ko ka so kana gani nan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nan ma manzala sai ce bai ce ɗan Abdullahi ba, sai ce ne ɗan Abdul Muttalib. Ka gani, bai ce ɗan Abdullahi ba a nan, sai ce ɗan Abdul Muttalib. Ana nabiyyu la kazib, ni annabi ne ba da gangan ba. Annabi Abdul Muttalib, ni ɗan Abdul Muttalib ne. Jikansa ne fa, amma kaga ya ce masa ne, ya ce masa babansa ne. Saboda haka ashe kaka baba ne. An fahimta ne ko?
A za a cin a gado kenan ta ɗan ɗan ɗan.
Shi ya ce cewa ɗan ɗa jika kenan, ɗan ɗa ɗan ɗa jika.
فما رؤي يومئذ أحد كان أشد منه.
A wannan ranar ba a taɓa ganin wanda ya ba da gudunmawa ya yi jarumta a wannan fage kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in dai za a rawaito jarumtaka, to annabi ya kowa jarumta, ya fi kowa sadaukantaka, sannan ya fi kowa kai ɗauki da gudunmawa. Da zarar abu ya taso, to manzo Allah za a fara gani. An taɓa jin wata ƙara a Madina, aka ji wata irin kuwa a mutanen Madina, hankali ya tashi, aka gigice. Ko ayarin runduna ne aka kawo hari, sai aka dinga kirawo barada, to wane fito, wane fito, sai aka tara barada barada, sadaukai sadaukai. Sai ta to ku tunkari inda muka ji karan nan, aje a gano menene. Suna tahowa, ba sai ga manzo Allah ya dawo ba. Daga shi sai linzami a dokinsa, ko shimfiɗa babu akan dokin. Har ya je ya dawo yana cewa lan tura, lan tura, lan tura, ku kwantar da hankalinku, na kammala muku komai, babu komai, babu komai, kowa ya koma.
Sai da aka yi gayya za a je gurin shi, kafin su shirya har ya je shi kadai, daga shi sai linzamin dokinsa. Ya je ya dana cewa kawai kwanta da hankalinsa, ba magana, magana ta kare, an gama, an gama. Me ya faru, me aka yi, ba wanda aka yi da shi.
Allahu a'lam.
Saboda sadaukantaka. Allah ya ba mu ƙarfin hali, Allah ya ba mu jagoranci na gaskiya, Allah ya ba mu imani da sabati, Allah ya ba mu tabbatuwa a cikin zarafin annabi. Muna godiya ga duk wanda suka je suka taya mu murnar maulidi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muka yi a jiya. To muna roƙon Allah ya karɓa, Allah ya kai zuwa ga halaran manzon Allah wanda muka yi na alkhairi, Allah ya karɓa. Kuwa da suka tsaya a cikin zarafin suka yi hidima, Allah ya karɓa ya nuna wa manzon Allah, Allah ya sa ta a cikin mizanin sayyidina Rasulullahi. Wanda muka yi saboda su da mahaifanmu da sauran iyaye da ƴan uwa da abokanai da muka yi, to muna roƙon Allah ya ba su aljanna, Allah ya faranta musu a cikin kabarin su, Allah ya faranta musu a cikin kushewarsu, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana baiwa da ganin annabi, Allah ya mana baiwa da san annabi, Allah ya mana baiwa da ziyara annabi, Allah ya mana baiwa da cikawa da imani, Allah ya riko da hannunmu. Wannan bala'i da ake ciki na ƙasar nan Allah ka yaye, musibar da ake fama da ita Allah ya ɗauke, yanayi da ake gani Allah ya yaye, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo alkhairai, Allah ya kawo albarku, Allah ya sa damuna ta mana alkhairi, Allah ya zaba mana alkhairi a cikin rayuwarmu, Allah ya ije mana duk wata musiba, duk abin da yake tunkarar mu Allah ga kanan gashi nan mun bashi da kai, ka iya mana saboda girman annabi Muhammad. Allah ka tsaya mana saboda alfarman manzon Allah, Allah ka tsaya mana saboda sirrin zuciyar manzon Allah, Allah ka amintar da mu, kai riko da hannunmu, ka shirya mana zuriya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka sa mu cikin zamana saboda alfarman sayyidina Rasulullah. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.